Wannan ya ce, malam, tambaya ta ita ce, shin da wanda aka haifa ba tare da aure ba, amma ubansa ya karɓe shi, yana da haƙƙi akan dangin ubansa su yi zumunci da shi, ko kawai watsi za a yi da shi a matsayin shege? Na farko, ai uban naku sashi shi da shegen. Wanda ya je sadu da wata babu aure ya yi mata ciki, ai shi ne haƙiƙanin shegen. Shi wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba, ai shi ba shi da wani alhaki nasa na kashin kansa. Shari'a ba inda ta same shi da laifi. In kuma yana da laifi, to kai shi ƙara kotu. Ko? Ka ce ina tuhumarsa da an haife shi babu uba, ka ga mai alƙali zai masa. Zai masa tara, zai ɗaure shi, zai jefe shi, zai masa bulala, zai ke masa hukuncin kisa? Ba abin da zai masa, saboda lokacin da aka yi zinar da za a haife shi ba ma ya duniya. Ba shi ya ba, ba shi ya ce ai ba, ba shi ya goyi baya ba, ba da shi aka yi ba, ba da goyon bayansa aka yi ba. Na'am? Cutarsa kawai aka yi da aka yi aka haife shi ba tare da an ji an ɗaura aure ba. Kuma wannan cutar ba za ta shiga tsakaninsa da Allah ba. Shi sa Imamu Malik da aka masa tambaya cewa ko wani gari limamin su shege ne, sai ce makaruhi ne, saboda wani sai ya dinga aibanta masallacin da cewa ai limamin ma shege ne, amma ba dan shi in yi sallah ba ta ba, ko an bi shi sallah ba ta ba. Yace makaruhi ne a naɗa shi limami a masallaci saboda wannan aibantawar da za a dinga yi masa, amma ba dan tsakaninsa da Allah akwai wata jiƙaƙƙiya ba. Wanda ya zina shi yake da jiƙaƙƙiya, dan an tashi jefewa, in an kama wanda ya zina da wacce ta yi zinan su ake jefewa. Yadda za ka gane ba shi da laifi, sai ka ɗau hadisin waccan mata da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, na samu cikin zina. Me annabi ya mata sallallahu alaihi wasallam? Sai ce tafi ki haihu. Me yasa ce ta je ta haihu? Saboda ɗan cikin ba shi da alhakin a jefe su tare. A ji a haife shi, yana da haƙƙi a haife shi. Bayan ta haife shi sai ta dawo, sai ce ki je ki shayar da shi, saboda har yanzu yana da me? Yana da haƙƙin babarsa ta shayar da shi. Za ka ta yi ta shayar da shi. Da ta dawo kuma sai ce to wa zai rene shi? Har yanzu dai yana da ragowar haƙƙi a rene shi. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce ni a bani shi zan rene shi. Sahabi ne kuma ya karɓi renon wannan yaron daga za a wa uwarsa hukunci. Tunda uwar ce take so a yi mata hukunci, aka jefe ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku shiryo ta, a tura wa mata su je su yi mata wanka, su sa mata likafani, su kawo in mata sallah. Sai Umar ya ce atusalli alaiha wa qad zanat, da kanka kuma duk wanda annabi ya sallah fa ya wuce. Yace da kanka ya Rasulullah za ka yi mata sallah alhalin ta yi zina? Yace laqad tabat tauba law qusima baina sab'ina min ahli al-madina lawasi'ahum. Ta yi tuban da za a ɗauko mutum na gugan mutum har 70 kuma irin na Madina, in aka ɗora wannan ladan nata a sikeli na tuba ya isa duk su wuce alkiyama. To saboda haka kaji yadda al'amarin yake. To idan ya ce ya ƙarfe shi, zai karɓe shi ne a matsayin wasu ci, ba a matsayin wanda zai ci gadonsa ba. Sai dai in ya tashi rasuwa zai ce in na rasu, wannan yaron da ni na cuci rayuwarsa, ya zo duniya ta wannan hanyar kuma ni ne sababi, to in na rasu a raba dukiya ta uku gaba ɗaya a bashi rabi. Kuma yana da yaya 10, shi kuma za a bashi 1 bisa 3, kaga duk ya fi su samu. Amma shi ta ina ya samu? Ta wasiya. Saboda yasa, me yasa aka yi masa wasiya? Saboda la wasiyata li warithin, mai cin gado ba a masa wasiya. To kai sai kai masa wasiya. Zaka iya riƙe shi a matsayin ɗan riko, ka kyautata masa, ka mutunta shi, ka darajta shi, kai masa komai, kai masa aure, ka bashi kasuwanci. In an zo zaka rasu, tunda ba za a bashi gado ba, to sai ka ce na yi wasiya a ɗeban masa kaza a dukiyata. Shi kuma duk wanda ya kalle shi ya ce masa shege, in ya kai shi kotu sai alƙali ya hukunta shi. Shi yasa ba a samun shege fa sai idan an kama uwar ko ta zo ta yi itirafi.
Sai an kama su an kai su kotu, ta yi itirafi ta yi zina, to shine wannan ɗan shine ya zama haka. Ko kuma ta zo ta ce eh, ita ta yi, amma idan suka yi sai suka ajiye suka gudu, to wannan ɗan ba wanda zai ce masa shege.